Masu sauraro, sai mu ce barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da kasancewa tare da ku a wannan ɓangare namu na sharhi da za mu yi a ɓangaren fina-finai, inda a wannan rana za ku ji mu da batun yadda wannan fim mai suna Fanan ya shigo kasuwa, wanda Mansura Isa ta shirya, sai kuma wani mawaƙi Davido da ya ba da mamaki, inda aka tara masa miliyoyin kuɗi a ƙasa da awa 72. Kafin mu ji ta inda aka haihu a ragaya, sai mu ce ku saurari wannan.
Guje ka ba, dan ban gano kamar ka ba, ko da akwai ba za na je ba. Ni falan farin cikin zuciya ta kai kaban, soyayya kai ne kaban. Oh.
To barkamu da dawowa cikin wannan shiri namu da ke zuwa muku daga wannan kafa ta DITV tare da Rediyon Alheri. Masu kallon fina-finai sun daɗe suna tsamayar wani fim na Mansura Isa wanda ake ce da shi Fanan. Fim ɗin Fanan dai an kai shekaru 2 ana tallan shigowar wannan fim kasuwa, inda daga bisani a makon da ya gabata aka fara nuna shi wannan fim mai suna Fanan a Platinum Sulima da ke titin Zaria kusa da masallacin Umar bin Khattab da ke a birnin Kano. To sai dai yayin zantawanta da manema labarai, ita tsohuwar jaruma na fina-finai wato Mansura Isa ta shaida ma manema labarai cewa wannan fim da ta shirya shi wato a ƙarƙashin kamfanin Today's Life tare da haɗin gwiwar wasu kamfanoni da suka taya ta aikin shirya wannan fim, fim ne da take alfahari da shi matuƙa, domin fim ɗin tana masa kallon ya zamanto zakaran gwajin dafi a cikin sauran fina-finai, musamman yadda fim ɗin ya fito kuma ya sami karɓuwa a tsakankanin mutane. Mansura Isa dai ta ce tana alfahari da yanayin yadda fim ɗin ya samu karɓuwa, domin har a fadar shugaban ƙasa an kira ta akan wannan fim nata na Fanan, wanda aka yaba ma yadda salon wancan waƙa ta fito tun kafin fim ɗin ya shigo kasuwa. A cewar ta, ta yi amfani da ƙwararrun 'yan fim ne wajen shirya wannan fim ɗin, da a ciki a jarumin fina-finai wato Sani Musa Danja, Yakubu Muhammad, Ali Nuhu, Sabira, Khadijatul Iman Sani Danja, wato ya ga ita Mansura Isan kenan, da kuma Khalifa Sani Danja wanda shi ma ɗa ne ga ita Mansura Isan, sai kuma Rahama MK, Saratu Gidado, Tijjani Faraga da dai sauran jaruman fina-finai. Ana cikin kallon wancan fim ne a sinima a Kano, sai ga wata sabuwa ta bullo a wajen wani mawaƙi, ɗaya daga cikin mawaƙan kudancin Najeriya wanda ake kiransa da Davido. Shi dai wancan mawaƙi ya fita ƙasashen Turai ya siyo mota da nufin zai yi bikinsa na birthday, wato murnan cika shekara, ƙara shekara guda da ya yi a rayuwarsa. Dalilin kenan da ya fita ya je siyo moto daga ƙasashen waje. Bayan da ya ƙoƙarin shigo da motar Najeriya, sai hukumar shige da fice wanda aka fi sani da custom suka nemi da ya biya wato kuɗi na harajin shigowa da ita wannan motar. Daga nan ne fa shi kuma ya fara tunanin hanyar da zai haɗa wannan naira kusan miliyan guda. Daga bisani yanke shawarar cewa bari ya saki wancan wato labari na neman kuɗin a hannun masoyan shi don ya gane cewa shin yana da masoya kuma ya samu karɓuwa a wurinsu. Da haka sai tura saƙo a rubuce a shafinsa na Twitter handle da yake cewa yana neman a nuna mishi one love, gashi ranar birthday ɗin shi ne, gashi kuma motar da zai hau ranar birthday ɗin shi ta maƙale a bakin boda ba tare da shigo ba, kuma lallai ita yake so ya hau. Da haka yana son a nuna mishi soyayya tsakanin masoyan shi, ya gane ana tare da shi koko ba a tare da shi. Da haka sai yake shawarar tura account number ɗin shi a shafinsa na Twitter da kuma neman gudunmuwar kuɗi a hannun masoyansa wanda zai haɗa wannan kuɗi zunzurutun kuɗi har naira miliyan guda. Kafin ka ce me wannan, a cikin ƙasa da awa 6 wannan mawaƙi ya tara kuɗi da suka haure naira kusan miliyan 6 da ɗoriya. Daga nan ne fa kafin awa 74, wato cikin kwana 2 da wasu 'yan awanni, wancan mawaƙi dai ya tara sama da naira miliyan 200 a asusunsa na ajiya, wanda da yawa daga cikin al'umma sun ta tura mashi kuɗaɗe suna nuna mashi cewa lallai tun da ya ce fa a nuna mashi one love, to one love ɗin ne zai gani ƙuru-ƙuru a cikin account ɗin shi. To sai dai a safiyar Asabar ɗin nan wacce take daidai da 20 ga watan Nuwamba, shi wancan mawaƙi Davido ya ƙara fitowa shafinsa na handle ya ce tun da wancan kuɗi ya tare ya yawa, dama ya yi ma mutane ne Shi a manufarsa yana son ya buɗe wata gidauniya ne tallafawa marayu. Matan da wancan kuɗi ya haɗu har sama da naira miliyan 200, to babu shakka shi ma zai ƙara da nasa, yana son kuɗin ya kai miliyan 250. Kuma wato ya kafa wani kwamiti da za su tabbatar da yadda za a tsara rabon wannan kuɗi ga marayu da kuma marasa ƙarfi na ƙasa Najeriya. To muna dai nan muna ta sauraron shi wannan kasafi mu ga ta inda za a ɓalla. Cikin wanda suka tura mishi kuɗaɗen nan har da ɗaya daga cikin mawaƙan Hausa da ke garin Kano, wato Ado Musa Gwanja, da bayanai suka nuna cewa shi ma ya sanya nashi a wadda don ya nuna ma wancan mawaƙi cewa yana fata da shi 100% a shafinsa. Wannan abu da shi wancan mawaƙi Davido ya sayar ma da mawaƙa da sauran masu shirya fina-finan Hausa a Najeriya ɓangaren Kannywood a Arewa, wato sun yunƙura su ma sun fara sanya hotunan su bisa shafuffukan yanar gizo tare da lambobin account ɗinsu, suna neman su ma a gwada musu wato one love ɗin ta hanyar tura musu waɗansu kuɗaɗe da su gane masoyansu na tare da su. Yayin da shi wancan mawaƙi yake ta tara miliyoyin kuɗaɗe a cikin asusun ajiyarsa na banki, a ɓangaren masu shirya fina-finai na Kannywood reshen jihar Kaduna kuwa, su kuwa yunƙuri suka yi na shirya gagarumin zaɓe na ƙungiyarsu na masu shirya fina-finai a nan garin Kaduna, wacce aka fi kiranta da MOPPAN a taƙaice a ɓangaren jihar Kaduna. Masu amfani da shafuffukan yanar gizo dai sun waye gari ne sun ga wato shafuffukan yanar gizo sun cika da batun da ya shafi a yadda za a sarrafa duniyar shi wancan zaɓe na gamayyar ƙungiyar masu shirya fina-finai a jihar Kaduna, MOPPAN a taƙaice. Sana hankali mai sauraro, za mu ci gaba da bibiyan shi wannan zaɓe, kuma za mu ci gaba da kawo muku labarin yadda za ta kaya a ɓangaren 'yan takara da ɓangaren hukumomin zaɓe na masu shirya fina-finai a jihar Kaduna. Duka duka da za mu ja linzamin shirin namu a wannan rana, wanda ni ɗan uwanku Usman Shehu Shagari Gasa na shirya na kuma gabatar da wannan ɓangare na sharhin fina-finai.
Sake sake irin cikin wannan halin.
Tunda kai na sa gaba.